Canza ba. Ma'ana dai me yake nuna mana? Sallar la'asar ana yin ta tun rana bata fara yin balge ba, idan tana raye, shine ma'anar wa shamsu hayya. Sai lokaci na biyu shine lokacin sallar isha'i. Suka ce isha'i manzo Allah yana jinkirta ta wataran, wataran kuma yana gaugauta yin ta, ya danganta daga zakuwarsu. Kenan sai nuna mun da cewa ita sallar isha'i wataran ana so a jinkirta ta, wataran ana so a gaugauta ta. Kenan ya danganta daga zakuwar mutane. Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suke ganin bai dace ba a ce an kayyade lokacin ta da iqama. An gane da ke ko? Akwai malaman da suke da wannan ra'ayi, bai dace ba a ce an kayyade ga tak tak lokacin da za a tada iqama. An gane da ke ko? Suka ce dan saboda tsayi da lokaci na tada iqama yana sa a kauce ma wannan sunnar ta jinkirtawa da gaugautawa. Wanzu Allah in ya ga an taru sai ya hutu, in ya ga ba a taru ba sai ya ƙyale shi. Sai dai wace sallah? Ita ce sallar magariba, a ita wannan ba a jira. An gane da kyau ko? Da ita lokacin ta takaitacce ne sosai. Wannan shine kenan. Sannan lokacin sallar asuba, a wannan hadisan suka nuna mun da cewa wanzu Allah yana yin ta da sauran duhu, shine ma'anar alghalas. Shine wannan sahabi yake cewa manzo Allah yana fara ta da sauran duhu, sai ya kasance kamin ya sallame kana iya kasan wanda yake kusa gare ka. A wata riwaya da sai ke cewa mutum da kyan ma kake gane mutane, ma'ana da kyan kake gane wanda ka sani. A kenan kun ga wannan akwai wanda suka saba ma wannan sunnar. Ni akwai masallacin da na sani a anguwarmu, ba a nan Yamai ba, a can gida. Duk inda kake cikin gari, in dai har ka rasa sallah, duk masallacin da ka rasa sallah to su wajen su kana samun sallah, sallar asuba. Lokacin da iyayenmu ke shara shara ta sahi, su lokacin nan suke tada sallah. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Kun ga wannan kuskure ne, kuskure ne. Sallah ta asuba ana yin ta da sauran duhu, ba lokacin da haske ya bayyana ba kana ganin kowa. Kenan wannan za a ce musu sun yi kuskure, sun me yake da suna, sun kauce ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za su yi asarar falala ta farkon farkon lokaci. Domin yin sallah a farkon lokaci shine mafificiyar ibada, kamar yadda za mu gani a hadisi nan gaba. Sai malai yake cewa hadisi na gaba, wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala, an karbo daga Rafi dan Khadij idan Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, kunna nusalli al-maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna sallatar magriba tare da manzon Allah, fa yansarifu ahaduna, sai ɗayan mu ya tahi, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, kuma lallai shi yana ganin inda ya aje me yake da suna mashinsa. An gane da ko kuma ɗiyan kibiyoyinsa, inda ya aje ɗiyan kibaukinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Kina wannan hadisi me yake nuna muna? Ashe sallar la'asar, sallar magriba ana yin ta da sauran ne, da sauran haske, kishiyar sallar ne, sallar asuba ita da sauran duhu, ita kuma sallah ta la'asar da sauran ne, da sauran haske. Wannan kenan shine babban dalilin da nuna mana cewa ashe sallar magriba ana so a yi ne a gaugauta yin ta. Ku ji wannan sahabi yake cewa za su sallame sallar magriba, sai ya kasance kuma mutum idan ya fito a waje zai isko, zai yana ganin inda ya aje kibiyoyinsa, inda ya aje kibiyar sai yana ganin ta. Ma'ana sai nuna akwai ne, akwai sauran haske. Kenan ya mu limammai da ladanni a kula da yin sallar magriba da sauran haske. Ko za ka gani mafi yawancin mutane, za ka ga duk masallacin da ake saurin yin magriba ba a saurin cika shi. Za ka gani da an ƙare sallah, to in dai masallacin da ake saurin yin magriba ne, sai kaga sahu na biyu har zuwa ƙarshe dukkan su suna rambo ko da abin da ya kamata. Kenan sai nuna cewa ana wasa sosai da sallar magriba, alhali tana ɗaya daga cikin sallolin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar sosai akan ta, musamman yin nafila kamin a tayar da sallar. Hadisi na gaba yake cewa wani Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha yadda Allah ta kara tabbata a gare ta ce, a'tama an-nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin bil isha. Wata rana manzon Allah ya jinkirta isha'i, shine a'tama. An gane da kyau ko? Ma'ana ya jinkirta har dare ya shigo sosai. Hatta zahaba ammatul layl, har sai da mafi yawan dare ya tafi, ma'ana sai da dare ya nisa. Thumma kharaja, sannan ya huto, fa salla, sai ya salla. Wa qala, sai ya ce, innahu lawaqtuha, lalle wannan shine lokacinta, laula an ashqa ala ummati, ba dai in tsananta akan al'ummata ba. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi. An gane wannan hadisin da kyau? Kenan wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a me yake da suna ya jinkirta isha'i har sai da yake mutane suna kwana suna angaje a cikin masallaci. Dare yayi nisa, sai da Umar ya zo yana daga sauti, ya ce as-sala as-sala ya rasulullah, as-sala ya rasulullah, sallah ya manzon Allah, yara sun yi bacci. Sannan sai manzon Allah ya hoto. A wata riwayar ma da ya hoto kansa yana ɗiban ruwa, ma'ana yana nufin sai da ma yayi wanka. Da yayi wanka ya hoto ya ba su sallah. Bayan an kare sallah sai ce wannan shine lokacinta mafi cancanta, ba dai in tsananta akan al'ummata ba. To kenan a taƙaice kai tsaye wannan hadisi muke nuna muna sallar isha'i sunna shine ami a jinkirta ta. To yanzu kowanne masallaci mafi yawanci ventar ake sallah, ventar ake sallah ƙarfe 8 ko a Hausa, ƙarfe 8 ne ko 7? Ventar 8 ko 8 ne, ƙarfe 8. Ina ƙoƙarin in kauce daga Faransai ne domin akwai in Nigeria sosai. Eh, kenan ƙarfe 8 na dare. To mafi yawanci ƙarfe 8 na dare ake sallar isha'i. Kai kuma kana so kai sallah ta mi, kai sunna ta mi, ta jinkirta sallar isha'i. To in ka ce ka jinkirta ba za ka samu yiwa, ba za ka samu shar'i a masallacin anguwarku ba. Kuma manzo Allah ya ce kai sallah haythu yunada biha, ko kai sallah inda ake kiranta. To kaga ba cikin ɗakin ka aka kira ta ba, masallaci aka kira ta, idan masallaci za ka yi ta. To ya za ka yi? Sunna bi sun haɗu ko? Sunna ta jinkirta sallar la'asar, isha'i da kuma sunna ta ne ta jam'i, ko in ba a ce ba ma farilla. An gane da kyau ko? To wannan shine ke. Ya mutum zai yi? Me ra'ayinku a wannan wurin? A ya je jam'i ko? Dan saboda me? A dan saboda falala ta jam'i ta hi falala ta me? Ta hi falala ta jinkirtawa. An gane da kyau ko? Wannan ita ce magana nake suna mafi inganci. Kuma wannan za ku iya ku ba da amsa ta hanyar ka'ida da malamai suke cewa min sunna tarku sunna lil maslahati rajiha. Min sunna tarku sunna lil maslahati rajiha. Wannan ka'idar na sha gaya muku ita. Yana daga cikin sunna barin wata sunna dan saboda wata maslaha. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan zaka bar sunna waccan ta jinkirtawa dan ka samu sunna ta ne ta jam'i domin tahi. Kenan wannan sai nuna mana at-tarjihu baina sunan ko tsakanin sunnoni akwai gabatarwa, kamar yadda wani ango ya yi amarya ko ya hoto aka ga babu geme, ya ce ina geme, sai ce wata sunna ce ta ture wata. To kun ga nan ne shi ya saba ma ka'ida. A ka'idar malamai shine idan sunna bi ta haɗu to jam'u ake so a yi, shine suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. Haɗawa shi yake karin jayar. In an kasa haɗawa, an kasa haɗawa, ba ta yiwa a haɗa, dole sai an yi guda an bar guda, to kuma sai a duba wadda ta yi muhimmanci. An gane da kyau ko? To wannan wurin ango idan dai ta kasa haɗuwa ne to ango yana da gaskiya ko? Amma kuma in tana haɗuwa to a wannan lokacin kuma za a ce ango baya da gaskiya. Zai hadisi na ga Maliki ta wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ishtadda al-harr, idan sanyi ya tsananta, idan zahi ya tsananta, fa abridu bis salati, to ku sanyaya sallah, ma'ana ku jinkirta sallah. Wace iri ake nufi? Dan azhar. Fa inna shiddata al-harr, domin tsananin sanyi, tsananin zahi, min faihi jahannam, yana ɗaya daga cikin hutun jahannama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan lokacin zahi yayi, ana tsananin zahi, to a jinkirta sallar la'asar har rana har sallar azhar har rana ta yi dan sanyi sanyi, domin wannan zahin yana daga cikin hucin jahannama. Kamar yadda muka sha kawo hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtakatin naru ila rabbiha faqalat ya rab akala ba'dhi ba'dha. Rana ta kawo me yake da suna wuta jahannama ta kawo koke wajen Allah madaukakin sarki, tace ya Allah sashe na na cin sashe. Me take nihi? Bangare na zahi yana faɗa da ɓangare na sanyi, domin azabar Allah tana da ɓangare na sanyi da ɓangare na zahi. To suna cin juna. To.
Sai Allah madaukakin sarki mata izini da ta yi huci guda biyu. Shine sai manzo Allah ya ce fa adina laha bi nafasain, sai Allah ya mata izini ta yi huci a lokacin zahi, shine tsananin zahin da kuke ji, huci ne take yi. A lokacin sanyi shine sanyin da kuke ji, ma'ana huci ne take yi, ɓangaren sanyin ne take rage ma bala'i. An gane da kyau ko? Ta ji wuta da a can saman saman, amma hucin da za ta yi ta shi lokacin sanyin da muke shi, lokacin zafi kuma yadda muke shi. To ina ga an kawo ka kusa gare ta, ina ga an jefa ka a cikin ta. Allah ya kare mu. A taƙaice wannan hadisi na muna sunna shine lokacin zahi a jinkirta azhar, kamar yadda na sha faɗi a karatuttukan da muka yi na sifat salat da umdatul ahkam, nake cewa akwai lokacin da zaka ga Ahlus sunna sun koma 'yan gargajiya, su kuma 'yan gargajiya sun koma 'yan sunna dangane da sallar azhar. Zaka gani lokacin azhar a lokacin zahi da kin zaka samu masallacin Ahlus sunna da za a yi sallar azhar a kasuwar zar ƙarfe 2. An gane da kyau ko? Tare da cewa sunna shine a yi ta a irin wannan lokacin. Idan kun ga lokacin sanyi su sun kauce ma sunna domin suna yin ta a kasuwar zar, ko kuma muna gaugautawa a ƙarfe 1. Akwai wanda ma suke kamin ƙarfe 1 midi da wani abu. Mu kuma kenan a lokacin sanyi, a lokacin zahi muna kauce ma sunna, su kuma suna yin sunna. An gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Kenan yana da kyau a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Idan muka ce Ahlus sunna ne, to sunnan na ayi ƙoƙari a shige ta gaba ɗaya. Allah yake cewa udkhulu fi silmi kafa wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu. Kada dan saboda kiyayya da yan bid'a ya sa ku kin sallah ƙarfe 2 dan kasu ce kun yi koyi da su. A'a, an gane da kyau ko? Domin akwai wanda takan iya dan ka a ce su ma suna sallah ƙarfe 2 ne, ba sa yi ƙarfe 2. An gane da kyau ko? Yana da kyau a ce wannan mun yi ƙoƙari mun gyara shi a lokacin zahi, a samu masallacin nan Ahlus sunna suna yi ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 2 ba minti 10. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan gaskiya ce ake cewa gaskiya tsaci ce gare ta ko? To a yake suna Laraba su ta qulul haqqi walau kana murran, qulil haqqa walau kana murran, faɗi gaskiya ko mi ɗacin ta. A hadisi na gaba, wa an Rafi ibn Khadij, an karɓo daga Rafi dan Khadij radiyallahu anhu, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam asbihu bis-subhi, ku gaugauta yin asuba, shine asbihu bis-subhi ay badiru bis-subhi mubakkiran, ku gaugauta yin asuba, sallar asuba, fa innahu a'zamu li ujurikum, domin yahi girman ladarku, ma'ana yahi girmama ladarku. Ma'ana sallar asuba sunna shine a yi ta da alfijiri na biyu ya keto. Wane ne alfijiri na biyu? Za mu gan shi a nan gaba. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. A taƙaice wannan hadisi na muna sunna sallar asuba a gaugauta yin ta, kada a jinkirta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abi Hurairah idan Allah ta ƙara tabbata a gare sa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah ya ce man adraka min as-subhi rak'atan, duk wanda ya riski raka'a guda ta asuba qabla an tatlu ash-shamsu, kamin rana ta bullo, faqad adraka as-subha, to haƙiƙa ya samu lokacin sallar asuba. Wa man adraka raka'atan min al-'asr, duk wanda ya riski raka'a guda ta la'asar qabla an taghruba ash-shamsu, kamin rana ta faɗi, faqad adraka al-'asra, to haƙiƙa ya samu sallar la'asar. An gane da kyau ko? Wannan hadisi babban dalili ne akan ka'idar da malamai suke cewa, ko da yake akwai hadisin da yi sa gamewa a cikin Muwatta Imam Malik, akwai hadisin da yi sa game ka'idar da kyau. A riƙe ka'idar da kyau. Wannan ka'idar in ka riƙe ta zaka walwale matsaloli masu yawa. Amma da dama aikin ka'ida kenan, ta walwale ma matsaloli masu yawa. Suke cewa la tudraku salat, la tudraku alwaqtu wal jama'atu was salatu illa bi idraki raka'a. La tudraku alwaqtu was salatu wal jama'atu illa bi idraki raka'a. Suke cewa ba a samun lokaci ko sallah ko jam'i in ba ta hanyar samun raka'a guda ba. Bil misali yattadhi al maqal. An zo sallar juma'a, an gane da kyau ko? Da kuka zo sallar juma'a sai kuka isko raka'a guda, ko ku biyu ne kuka zo, Guda ya samu raka'a guda, guda kun bai samu raka'a ko guda ba, ya samu zaman tahiya, ya samu sujada da zaman tahiya. An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan ya samu raka'a guda, wannan kuma ya samu mi? Sujada da zaman tahiya. To, yanzu wanda ya samu raka'a guda, ni zai cika? A? Raka'a nawa zai cika? Dan me yasa? Ya samu mi? Ya samu juma'a kenan. Ku ce mini juma'a ba jam'i ba. In kuka ce jam'i kun rage masa kima. An gane da kyau ko? To ya samu juma'a. To kenan shine ma'anan man adraka la tudraku salatu la tudraku alwaqtu was-salatu. To shine ma'anan misali na sallah. Kenan idan kai ka samu raka'a guda ka samu sallar juma'a. To shi kuma wannan da bai samu ya samu sujada da zaman tahiya fa. Raka'a nawa zai cika? Hudu. Dan me yasa? Dan bai samu ƙasa, dan bai samu sama gani ba. Akwai Hausa mai kyau. Dan ya samu ƙasa, wanda ita ce Hausa mai kyau. Dan ya samu ƙasa ga raka'a, kenan bai samu juma'a ba ko? Bai samu sallah bai zo ce sallah ce zai yi. Azhar zai raka'a guda nawa? Raka'a guda. An gane ka'ida ko ba a gane? Wannan shi ne ka'ida. To bari mu ɗauki misali na lokaci shi kuma. An gane da kyau ko? Kwana ya share ka. Kana tashi daga haske, ka tashi ka bubbuga ka yi arwalla. Ka da tafi a tsakiyar gida. Ka yi sallah ka ɗago daga raka'a guda sai ka ga rana ta ɓullo. A cikin sallar ɗin ne sai in ce alhamdulillah. Tun me yasa zan ce alhamdulillah? Na yi sallar asuba a cikin me? A cikin lokacinta, amma ban samu ni ba. Jam'i. An gane da kyau ko? Ina akwai bambanci tsakanin lokaci da ni da jam'i. Na samu sallar asuba a lokacinta amma dai ban samu ni ba. Ban samu jam'i ba. Dan me yasa na samu lokacinta, na samu sallar, na samu lokacin? Dan saboda na samu raka'a guda kamin rana ta yi ta kullu, wanda kullowar ta shine ƙarshen lokacin. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. La tudraku salat. Biyan da ka kawo shi ko da ka yi takdim da ta'khir duka ba matsala ba ne. La tudraku al-waqtu was-salatu wal jama'atu illa bi idraki raka'a. Lokacin sallar isha'i, muna cikin sallar isha'i sai ka zo ka isko mun dago daga ruku'i za mu sujada, sai ka samu sujada tare da mu da zaman tahiya. To yanzu da aka sallame sallah ka tashi ka ciko raka'a aka guda nawa? Guda huɗu. Ka samu jami'i ko baka samu ba? A? Ka samu jami'i? Da na ku gane ka'ida ba. La tudraku salatu wal waqtu, la tudraku al waqtu was salatu wal jama'a. Baka samu jami'i ba, amma ka samu ne? Ka samu lokaci, ka samu sallah ko? Wannan shine kenan. An gane ka'idar da kyau. Idan in ka samu ƙasa ga raka'a, rubuta ma kanka baka samu jami'i. An gane da kyau ko? Sai dai ka kuma wanda ko zaman bai samu ba ko? Wannan shine kenan. Dai malai yake cewa wali muslimin a riwaya ta Imam Muslim an Aisha radiyallahu anha nahwahu, daga Aisha yadda Allah ta kara tabbata a gare ta kwatankwacin sa, wa qala sai ce sajdatan. Kenan a riwaya ta Muslim daga Aisha ya ce sajadatan, man adraka sajadatan, duk wanda ya samu sujada badla raka'atin, maimakon ya ce raka'a. Kenan a wata riwaya maimakon sajada sai aka ce, maimakon raka'a sai aka ce sajada. Thumma qala, sannan sai ya ce was-sajadatu innama hiya raka'a, amma sujadan nan da aka ce ana nuhin ne, ana nuhin raka'a. An gane ko? Ina akwai lokacin da za a cewa sujada a cikin Alkur'ani ko hadisi amma ana nuhin ne, ana nufin raka'a ko kuma ana nufin sallah gaba ɗayanta. Wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihuhu laylan tawila. Fasjud lahu ay fasalli lahu, farka lahu. Kenan nan in aka kawo sujada ana kaman me yake da suna min babi itlaqil juz'i ala al-kulli, shine abu gashi gaba ɗaya amma sai a faɗi gehen. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yanzu idan mutum ya ce ya ga kanun mutane, me yake nufi? A? Ya ga mutanen gaba ɗaya, domin idan ka ga kai ka ga komi. An gane da kyau ko? To shine wata ran sai a ce raka'a ana nufin sallah, wata ran kuma a ce sujada ana nufin sallah. Yace wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri da Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon tsira amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa yana cewa la salata ba'da subhi, babu sallah bayan asuba hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta bullo, Wala salata ba'da al-asr, sannan kuma babu sallah bayan la'asar, hatta taghiba ash-shamsu, har sai rana ta bace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wa lafzu Muslim, amma a lafazi na Muslim, la salata ba'da salati al-fajr, babu sallah bayan sallar asuba. Wa lahu an Uqba ibn Amir, akwai gare sa har yanzu shi Imamu Muslim daga Uqba dan Amir. Kenan wa lahu huna ad-damiru ya'udu ila man? Ila Muslim. Kenan wa lahu har yanzu daga Muslim an Uqba ibn Amir, daga Uqba dan Amir, talatu sa'atin, lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance yanhana an nusalli fihinna, yana hanin mu mu yi sallah a cikin su, wa an naqbura fihinna mautana, da kuma mu turbuɗe matattun mu a ciki. Yace ga lokutan: hina tatlu'u shamsu bazighatan, lokacin da rana take bullowa baziga, ɗaya da ma sai an fasara maka baziga ba ko baziga zaga zaga ko kuma ƙuru ƙuru, an gane da kyau. Yawa, lokacin da rana take fitowa ƙuru-ƙuru, hatta tartafi'a, har sai ta ɗago, tunda lokacin in ta fito za ku ga tana ƙasa amma kuma ta fito babba. Wa hina yaqumu qa'imu zahira, da kuma lokacin da mai tsayuwa a tsakiya ya tsayu, wace ce? Ita ce rana. Hatta tazula shamsu, har sai rana ta karkata daga tsakiya. Wa hina tatadayyafu shamsu lil ghurubi, da lokacin da rana ta tadayyafu, ai me da suna, tamilu, shine tatadayyafu. Wa hina tamilu shamsu ila lil ghurub, da lokacin da rana take karkatawa zuwa faɗuwa. Malai yake cewa wal hukmu Thani, ha, haka ne, wal hukmu Thani inda Shafi'i, hukunci na biyu a wajen Imam Shafi'i, min hadisi Abi Huraira, a hadisin Abi Huraira, bi sanadin da'ifin, da sanadi mai rauni, wa zada, ya ƙara, illa yawmal jumu'a, banda ranar juma'a. Me yake nufi? Lokaci na biyu da manzon Allah ya hana a yi sallah, wane ne lokaci na biyu daga wancan hadisi? Lokacin da rana ta mi ta zo tsakiya, haka ne ko? Haka ne, lokacin da rana ta zo tsakiya yake cewa banda shi. Kenan a cikin riwaya ta Abi Huraira, an gane da kyau ko? A wajen Shafi'i shi kuma ya ƙara illa yawmal juma'a, banda ranar juma'a. Ina yana ganin ita ranar juma'a gaba ɗaya lokutan ta ya halatta a yi sallah a ciki, a turbuɗe matattu a ciki. Yace wa kaza, sai dai riwaya ce da ifiya, ba ta da inganci na wannan hukuncin har juma'a. Wa kaza li Abi Dawud, haka kuma ga Abi Dawud, an Abi Qatada, daga Abi Qatada, nahwahu, kwatankacin sa. An gane da kyau wannan hadisin da muka karanto da riwayoyinsu. Kenan yake cewa Abi Huraira yake cewa, ko kuma Amir, ko kuma bin Amir yake cewa, ko kuma hadisan gaba ɗaya suna bayani ne akan lokutan da aka hana yin sallah. Na akwai lokutan da manzon Allah ya hana a yi sallah a cikinsu. Kenan shine hadisin ya karanta mana wannan lokutan. Yace ba a sallah a cikin lokutan manzon Allah ya hana su, sannan kuma ya hana su turbuɗe matattu. An gane da kyau ko? Ba a jana'iza, sannan kuma ba a sallah. Lokaci na farko da wannan hadisin ya kwararo shine lokacin da rana ta bullo. An gane da kyau ko? Har zuwa lokacin da za ta ɗagowa. Lokacin da rana ta fara hitowa ba a sallah sai ta ɗago, ta yo sama. Lokaci na biyu shine lokacin da rana ta tsaya tsakiya, ba a yin sallah sai ta ne, sai ta karkata. Turawa suka ce rana tana zuwa tsakiya midi, ƙarfe 12 na rana, lokacin rana take zakuwa tsakiya. To karkatawar ta ya danganta daga zamani zuwa zamani. A lokacin sanyi tana saurin karkatawa, shi yasa zaka ga lokacin sanyi lokacin azahar yana saurin shigowa. An gane da kyau, in ban manta ba ina tsammanin ƙarfe 12:30 ko lokacin yake shiga, ko ƙasa ga haka ma. To shi kuma lokacin zahi tana jimawa kamin ta karkata daga tsakiya. An gane da kyau ko? Kenan lokacin idan muka lura duka bai wuce minti 30 zuwa minti 40 in ya jima a lokacin zahi. Kenan wannan lokacin ta zo tsakiya ba a yin sallah. Ya ake gane rana ta zo tsakiya? Shine inda zaka ga in ka zo a wajen gina ba za ka samu ba za ka samu inuwa ba, domin kamar tana kan abin ne. Kenan tana kan abin ba za a samu ba. Kenan in ta yi haka ne sai inuwa ta ba da can, in ta yi haka sai inuwa ta ba da nan. An gane da kyau ko?
Kenan lokacin da za a gane ta huta daga tsakiya shine inuwa ta fara hitowa a ƙasa. Wannan shine kenan insha Allah. Amma ba kowace inuwa ba ha? Inuwa icce ba a ganewa, ita inuwa icce ba a ganewa. Kun taɓa ganin lokacin da za a cewa icce ba da inuwa? Matuƙar dai yana da kunnuwa, to sai an samu me? Sai an samu inuwa. Don saboda shi kamar ɗaki ne. Tunda kenan wancan ya tare ranar ma ba za ta abu ba. Amma a nan idan ka ɗauki gina, kenan ita wannan za a iya ganewa da abin da ya kamata, ko ka aza wani icce duka za ka iya ganewa, ko kai ka yi tsaye za ka iya ganewa. Malai yake cewa mun faɗi lokutan guda uku, akwai na uku ko? Na uku shine kamin rana ta faɗi, lokacin da ta yi balge kamin ta faɗi, shi ma manzo Allah ya hana a yi sallah. Wannan su ne lokutan da aka hana a yi sallah a cikinsu. To amma inda matsala take, kowace sallah ce aka hana a yi a wannan lokaci, ko kuma akwai lokutan da akwai sallolin da ya halatta a yi? Za mu tattauna matsalar nan gaba. Malik ke cewa wa an Jubair ibn Mut'im, an karɓo daga Jubair bin Mut'im, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa ya ce, ya bani Abdi Manaf, ya ku iyalan Abdu Manaf, la tamna'u ahadan. Iyalin Abdu Manaf su ne wanda yake da suna dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdu Manaf shine kakan manzon Allah na nawa? A kakan manzon Allah nawa? Na biyu? A'a. Na biyar Kilab ne. Yawwa, na huɗu, jazakumullahu khair. Shine na huɗu. Na biyar Kilab ne, shine suke haɗewa dangantakar shi da uwarshi da ma'aikinsa ko da Amina da manzon Allah da Abdullahi. Kenan shine kakan shi na huɗu. An danganta su da Bani Manaf ne dan saboda lokacin Manaf, me yake da suna, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu dama ta shugabancin Ka'aba, musamman ɓangaren abin da ya shahi me yake da suna Zamzam. An gane da kyau ko? To shine manzo Allah ya ce ya bani Abd Manaf, ya ku dangin Abd Manaf masu gadin Ka'aba, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt, kada ku hana kowa yayi dawafi a wannan gidan, wa salla, kuma yayi sallah ayyata sa'atin sha'a, a duk lokacin da ya so, min lailin aw naharin, daga dare ko ni ko ini. Rawahu al-khamsa, mutum biyar suka rawaito sa, wa sahahu Tirmizi, Imam Tirmizi rawaito sa, ya inganta sa, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban. Wannan hadisin kai tsaye me ya tuno muku da shi? Kai tsaye. A akwai alama ta ni ta cin karo ko? Alama zaka ce, kaka ce akwai cin karo. Jazakumullahu khairan. Kenan akwai alama ta ni ta cin karo ko? Can an ce ba a sallah wannan lokutan guda uku. Sannan kuma ga wani hadisin an ce duk lokacin da mutum ya so kada a hana shi ya sallah ya yi tawafi a wajen mi? A wajen Ka'aba. To akwai ka'ida ta malaman usul fiqh fi ta'arud bayna al-'am wal khas. Idan aka samu hadisi wanda yake ya game komi da hadisin da ya keɓance wani abu, an gane da kyau ko? Sai a ce fal'amu yubna ala al-khas. To sai a yi aiki da keɓantaccen wancan shi amukin a bar shi a umuminsa. Jayyid. Me ake nufi a nan? Abin da ake nufi a nan, wancan lokutan da manzon Allah ya hana a yi sallah a cikinsu suna nan, amma sai dai an keɓance ina? An keɓance Ka'aba. Shi ne ma'anar al-khas. Shi kuma wancan hadisi yana mi al'amu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan shi wajen Ka'aba a zahirin wannan hadisi abin da yake nunawa, idan kana a wajen Ka'aba kana da damar kowanne lokaci kai dawafi, kana damar kowanne lokaci kai ne kai sallah. Dan Allah kun san hikimar da yasa aka yi wannan? Tausayi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ba Makkan suke ba, bai taba zuwa Makka, mai yiwa ita ce karo na farko kuma karo na ƙarshe da zai zo, da ya zo a Ka'aba kin. Da Allah to ya kamata a ce an hana masa yanda yake so da Ka'abar. Ya kamata a ce kenan da tausayi na addini an ba shi damar ya ɗebe haushin shi ko? Idan Hausa suka ce ka ɗebe, mutum ya ɗebe haushin shi, ba ana nufin mugun abu ba ne. A hatta a cikin abun alkhairi ana cewa mutum ya ɗebe haushin shi. Ma'ana kenan duk wata ibada shi ne ya kare ta a wannan lokacin ko? Tunda baya da wata dama mai yawa ba zai ƙara komowa ba. To shi yasa aka ba shi dama shi a kowane lokaci ya yi tawafi. An gane da kyau ko? Malamai ma sun yi kai kawo dangane da idan mutum Allah ya ba shi damar zuwa aikin haji, menene abin da ya kamata a ce ya yawaita yi fiye da sauran ibadu?
A ganin wace ibada ce? Ibadu da yawa yake wajen Ka'aba. To akwai wata ibada da aka ce ita aka yi so mutum ya yawaita yi kuma dan dalilin wata hikima. Wa zai ga mana ita? A sallah. Aha, to bai kamata in ce a'a ba. Akwai wanda yake wani ra'ayi? Dawafi. Akwai wanda yake wani ra'ayi? A addu'a. To akwai wanda yake wani ra'ayi? A kuma ta jifa shaidan na hudda haushi. Zai to a dawafi shine. Kun san dan me yasa suka ce dawafi? Suka ce an ce dawafi ne dan saboda babu inda kake da damar kai dawafi in ba ina ba, in ba a wajen Ka'aba ba. Suka ce abin da yasa kun ba a ka jihar shedan ba, dan saboda shi jihar shedan ba ko da shi ake shi ba ko? Akwai lokaci kayyadadde wanda in ya wuce ba za ka je ka yi sa ba. An gane da kyau ko? Sai dai ka je kai kallon sa ko ka ɗauki hoto kusa gare shi in ma shedanin yana nan. To amma shi kuma dawafi kana damar kowane lokaci ka yi sa. Kenan duk wanda ya samu tahiyya ziyartar ɗakin Ka'aba ya yawaita yin dawafi. Ka yi kwaɗayin ganin ka tashi lokacin da mutane ba su da yawa, ka rungume Ka'aba, ka aza kuka, ka yi addu'a. An gane da kyau ko? Allah kuka dalili ne na karɓar addu'a. An gane da kyau ko? Allah ya ba mu ikon ziyartar wannan ɗakin. Jayyid. Wanda suka je kuma muna buƙatar inda dama su yi haƙuri su bar wasu su yi a shekara ta gaba. Ba muna nuhin ba a'a su aje kuɗin su, a'a kuɗin na tahiya su biya ma wasu. An gane da kyau ko? Na farko kuma a tuno da malam. Zai ba da yake cewa aha, amma insha Allah bai hidda tsammani ba. Wannan albishiri ne wanda ko da ke irin wannan wata rana ɗan ɓoyewa. Akwai wanda suka mini alƙawarin wannan in Allah ya ina fatan Allah ya tabbatar da shi. Kamar yadda Allah ya kawo mota ban yi tsammanin ta ba. Idan wannan shi ma duka abu ne wanda yake Allah yana kawo shi a lokacin da ya so. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Dai malai yake cewa a hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ash-shafaqu al-humra. Abinda ake ce ma shafaqi shine ja. Innan manzo Allah ya fassara shafaqi ne da aka ce sai ya bace lokacin isha'i yake shiga. To shine sai manzo Allah ya ce shafaqi shine jan da rana take bari idan ta me idan ta faɗi. Malai ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Ibn Abbas ya dan Allah ta ƙara tabbata a gare su, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-fajru fajrani, al-fijri kala biyu ne. Fajrun, a saurara da kyau, wannan yana da kyau a ce mun gane shi. Alfijiri kala biyu ne. Fajrun yuharrimu ta'ama, alfijirin da yake haramta abinci, a ci abinci, ma'ana ga mai niyyar azumi. Wa tahillu fihi sala, amma kuma sallar asuba take halatta a ciki. Yace wa fajrun, da kuma fajiri alfijiri, tahrumu fihi salatu, sallah take haramta a ciki, ai salatu subhi, ai ma'ana sallar asuba. Wa yahillu fihi ta'amu, shi kuma abinci yake halatta a ci a wannan lokacin. Rawahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya rawaito sa, wal Hakim da Imam al Hakim, wa sahahahu, wasu inganta sa. Walil Hakim, akwai riwaya ta Imam Hakim min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir nahwahu, kwatankacin sa. Wa zada, ya ƙara, billadhi yuharrimu ta'ama, dangane da alfijirin da yake haramta abinci, alladhi huna ya'udu ila alfajr, ma'ana dangane da alfijirin da yake haramta abinci. Yace innahu yadhhabu mustatillan, normalan mustatilan ne ko akwai ya'un kenan, innahu yadhhabu mustatilan fil ufuqi, shi wannan alfijirin da yake haramta mutum ya ci abinci lokacin sallah ya halatta, yana tahiya mustatilan da tsawo, fil ufuqi a sama, ma'ana shi da tsawo yake a sama. Aha, wa fil akhari, shi kuma gudan, innahu kazana bisirhani, shi kuma kaman bindin dila yake. An gane da kyau wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfijiri kala biyu ne, akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. An gane da kyau ko? Na ƙarya shi suke ce ma alfijiri na shaitan. An gane da kyau ko? Na biyun shi kuma shine alfijiri na gaskiya. To manzo Allah ya ce alfijiri na ƙaryan shi yana halatta maka ka ci abinci, amma baya halatta maka kai sallar asuba domin lokacin ta bai yi ba. Shi kuma alfijiri na biyu yana haramta maka ci abinci in kana niyyar azumi, sai ya halatta maka mi, ya halatta maka yin sallah. To a wannan riwayar ta Hakim shine sai siffanta mana ya alfijirin yake.
Yace alfijiri wanda yake na farko ko kuma na gaskiya, shi siffarsa shine yana hutowa a tsaye a sama. An gane da kyau, kamar shi zane ne yake miƙe babu kwane-kwane. Wannan shine alfijiri na gaskiya, shine ke fitowa da ƙarshe. Alfijiri na ƙarya shi kuma shine yake fara fitowa, shi kuma alamarsa shine yana hutuwa kamar bindin dila. Kun san bindin dila inda yake aiko, yana da zane-zane hakan ga, kamar yana da ɗan kabir-kabir, ya tayi hakan ga amma sai ya watse. An gane da kyau ko? Kenan shi wannan shine alfijiri na ƙarya, shine wanda yake fara fitowa. Idan ka diba a sama kaga haske ya huto haka, sai ya kasance hasken ya yi kwane-kwane, bai kai tsaye ba. Kun gane da kyau ko? Kuma sannan yana ɗan zane-zane a geho ka hakan ga, wannan alfijiri na ni na ƙarya. Idan ka gan shi ya huto a tsaye hakan ga babu kwane-kwane, to wannan shi ke nuna alfijiri ne na mi na gaskiya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan mai yake da suna bambanta alfijiri guda biyu. Da sauri dan mu da babin maliki ta wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Ibn Mas'ud yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, afdalul a'mali, mafifitan ayyuka, as-salatu fi awwali waqtiha, shine yin sallah a farkon lokacinta. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito sa, wal Hakim, da Imamu Hakim, wa sahahahu, kuma sun inganta sa, wa asluhu fi sahihaini, asalin hadisin kuma a Bukhari da Muslim yake. Asalin wannan hadisin shine wani ɗaya daga cikin sahabbai ne ya zo ya manzon Allah, yake ya ma'aikin Allah, ayyul amali afdal, wanne ne daga cikin aiki wanda yake, ko kuma ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wanne ne daga cikin ayyukan da Allah ya yi so? Sai manzon Allah ya ce masa as-salatu fi awwali waqtiha, ko kuma as-salatu li waqtiha, dukkan su ma'anan su guda, yin sallah a farkon lokacinta. An gane da kyau ko? Shine abin da Allah ya yi so. Dan me yasa Allah ba zai yi son sa ba, tare da cewa idan kai haka kai umurni da abin da ya umurce ka, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ibada gaugawa ake so, riganganto ake so a yi ta. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin dalilin ƙari da malamai suke cewa al'amru yaqtadi al-wujub wal fawriyya. Malaman usul, in Allah ya ce ayi abu a farko yana nufin dole ne kai, sannan kuma ana son ka yi sa da ni da gaugawa, ba tare da ni ba, ba tare da jinkiri ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan hadisi namu yana ɗaya daga cikin mafifitan ayyuka, yin sallah a farkon lokacinta. A hadisi na gaba, wa an Abi Mahdura, an karɓo daga Abi Mahdura, annan nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah ya ce, awwalul waqti, farkon lokaci, ridwanullah, ai fihi ridwanullah, farkon lokaci na sallah a cikin sa ne yardar Allah take, wa awsatuhu rahmatullah, tsakiyarsa kuma rahamar Allah take, wa akhiruhu afuwullah, a ƙarshen sa kuma afuwar Allah take. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni rawaito ta bi sanadin da'ifin jiddan, da sanadi mai rauni sosai. Ina wannan hadisi ne da'ifi, amma malamai suna kasa a babin targhib wa tarhib. Farkon lokacin sallah a cikin sa ar-ridwan take, yardar Allah, tsakiyar sa rahamar Allah take, ƙarshen sa afuwar Allah take. Wanne daga cikin su yayi tsakanin yarda da rahama da afuwa? Ha, yarda. Dan me yasa kuka ce yarda? Samu dan falsafa ya muna bayani, dan filosofi su suka iya bayanin wannan. Aha, dan saboda me? Jazakumullahu khairan. At-takbir. Wallahi ni wannan bai ma zo ne cikin kai ba. Da ni falsafa ce zan kashi, kuma dalili ne ya kawo. An gane da kyau ko? Yace dan saboda da Allah ya tashi yabon sahabbai, yabo na ƙarshe da ya musu ya ce radiyallahu anhum wa radu. Allah ya yarda da su. To ni da falsafar da na so in ce muku shine, shin idan ka yarda da mutum, shin da Allah duk abin da yake so ba kana ƙoƙarin yi masa ba, daga cikin rahama ko daga cikin afuwa? Amma kuma zaka ga wani yaro yana baka haushi, amma kuma kaga yana jin yunwa, sai ka bashi ruwa, ka ji rahama shi ko ka ji to tare da cewa yana baka haushi, ashe sunna cewa rahama ta himi, yarda ta himi, ta hi rahama. Kenan ud'ullah Ridwan, ku roki Allah ya yarda da ku, Allah ya yarda da mu gaba ɗaya. Jayyid.
Anan ne malamai suke cewa babu lahi ka ce radiyallahu ankum, radiyallahu anka, radiyallahu anhu, a ce ma ko ba sahabi ba. Amma sai dai malamai suna ganin min babil adab, dan a girmama sahabbai a bar su da wannan su kaɗai. An gane da kyau ko? Kamar yadda annaba ake so a bar su da alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah ake so a bar sa da ni sallallahu alaihi wasallam. Ina zaka ga an rubuta hoton wani shehi sai a sa radiyallahu anhu. An gane da kyau ko? Mun sai mu ce to, amma dai da an bar masahabbai da ya nuna an girmama su ko? Wannan shine dai kenan matsala ce ijtihadiyya, ba a ce musu sun yi kuskure, sai dai a ce da sun yi haka da yahi. Shi ake ce ma khilaful aula a ilimin fiqhu.